Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Muhammad Awal Ahmad, ni ne zan ɗauke ku wannan course ɗin mai suna Digital Marketing Mastery tun daga farko har ƙarshe insha Allah. A wannan course ɗin za mu kalli abubuwa kala-kala, kuma za mu koyi abubuwa kala-kala a cikin sa wanda ya kama da social media marketing. Za mu ga yadda ake tallata hajoji a dandalin sada zumunta irin su Facebook, irin su WhatsApp, Instagram, Telegram, TikTok, YouTube da makamantansu. Za mu koyi dabarun waɗannan amfani da waɗannan platforms ɗin domin tallata kayayyakin a dandalin sada zumunta cikin sauƙi da kuma bunƙasa kasuwancinmu da hajojinmu, da yadda za mu tara kwastomomi da sayar musu kayayyaki, da za mu ga kuma abubuwan da ake na kurakuran da ake waɗanda ya kamata mu daina, da kuma dabarun da ya kamata ce mun yi amfani da su wajen tallata hajojinmu da faɗaɗa kasuwancinmu a wannan platforms ɗin. Bayan haka za mu koyi yadda ake affiliate marketing. Shin menene affiliate marketing? Waɗanne dabaru ake amfani da shi wajen affiliate marketing? Shin menene ma shi kansa affiliate marketing ɗin? Waɗanne ƙare-ƙarere ake yaɗawa game da affiliate marketing? Kuma yaya ake amfani da affiliate marketing wajen samun 'yan silalla? Bayan wannan za mu ga content marketing. Menene content marketing? Yaya ake yin shi? Ya ake amfani da content, wato digital content ɗin su hotuna, bidiyoyi, rubuce-rubuce da makamantansu wajen tallata hajoji a dandalin sada zumunta, a yanar gizo, a koma ina ne? Ya ake amfani da waɗannan digital content ɗin wajen tallata hajoji? Menene dabarunsu da sauran abubuwan da ya dace a cikinsu? Sannan za mu ga search engine optimization. Shin menene search engine optimization? Yaya ake haɗa website da kuma ya ake sa website ɗin mutum ko kuma blog ɗinsa a Google yadda an yi searching bayanansa? Shin ya za ka yi amfani da shi ta yadda duk lokacin da aka yi searching wani product ɗinka ya fito a search engine result? Kuma za mu ga yadda ake amfani da email marketing. Shin ya ake tura, ya a matsayinka na business za ka rinka tura kwastomomi email wanda zai sa a hankali hankali su sayi kayayyakinka? Ya ake sai da email, ya ake saita email campaign, ya ake tura email campaign, kuma a wani platforms ake registration da su email marketing services? Sannan za mu ga waɗanne irin rubuce-rubuce ake yi na copywriting wajen janyo hankalin mutane su sayi kayayyakin mutum. Ya ake dabarun su, a ina ake yin su, da kuma inda ake tsara su. Bugu da ƙari za mu ga social media marketing, wanda social media business, wanda da shi za ka yi amfani wajen saita business naka social media da tallata shi da janyo hankalin masu saye da masu sayarwa domin su zo su sayi kayayyakinka, da yadda za ka saita shi kasance kana online business. Duk a wannan course za mu tattauna insha Allah, wanda ba zai ɗauki mu sama da sati 3 ba za mu kammala shi. Idan ka shirya, sai ka shigo mu fara.